Kamar yadda bayani ya gabata, a yau insha Allahu ta'ala za a gabatar da wannan muƙabala ƙarƙashin ƙa'idodi na alkitabu was sunna, shine Ƙur'ani da hadisi zalla. Malam ya yi tambaya, kafin nan ya karanta aya na ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in. To akwai dan gyara da nake so ya kamata malam ya duba, shine fa in tanaza'tum, ayan Qur'ani ne wannan, shi kuma ayan Qur'ani ana karanta shi daidai ne gaskiya. Fa in tanaza'tum fi shay'in ne, ba fi shay ba. Ina jin ba wata ruwaya da take zuwa Alqur'ani mai suna fi shay. So malam ya duba wannan matakin farko kafin mu kai ma matakin batu akan tambayan da yayi. Fa in tanaza'tum fi shay'in shine abin da yake ingantacce. Cewa demokuraɗiyya kafirci ne ko shirka, shin ya halatta musulmi ya yi shirka? Wannan shine tambayan. Me dai sa mutum ya yi shirka? A to kamar ka sake sauya tambayan kenan ina ga. To dan maimaita, ba shi ya maimaita tambaya.
Na ce kowa ya yadda demokradiyyar shirka ya ce, to me yasa mutum zai shirka?
Na me yasa mutum zai yi shirka? Na wannan shine tambayansa, cewa me yasa mutum zai yi shirka? Mutum yakan yi shirka da kafirci, duk da shi maganan da ya faɗa yana magana akan shirka, mu kuma muna ganin abin da ya shafi demokrasi kafirci ne. Akwai farkun daƙiƙ tsakanin alkufru da ashirku. Duk wace shirka tana iya zama kafirci, amma ba kowace kafirci ba ce shirka. Saboda haka tatbiki na malamai akan maganan demokrasi sun fi alakanta da ita zuwa ga kafirci akan me? Akan maganan shirka. To kafin amsa tambayan, kaga anan muna da ɗan bambancin fahimta daga kuma ka yi itilakin bai ɗaya, ka ce duka an yi ittifaki akan kafirci ne ko shirka ne. So shin ka yadda kafirci bisifa amma shirka na iya shiga cikinsa, amma ba kowane shirka ba ne, ko duk wani shirka kafirci na, ba kowane kafirci ba ne shirka? Shin ka yadda da wannan matakin farko?
Tambayar da ne maka, mun yadda demokradiyya shirka ne.
A'a, a to ai ni ban yadda ba.
Ba ki kawai da ba.
Ni kafirci nake ɗauka.
Mun yadda demokradiyya kafirci ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu malam ya yadda akan demokradiyya menene? Kafirci ne. To yanzu tambayansa shine zan bashi amsa. Shin yaushe musulmi ya halatta yi me? Yayi kafirci, amma a cikin Qur'ani da hadisi. Idan na bashi wannan amsan, ni ma yadda ya saka ka'ida na Qur'ani da hadisi, moderator ka kalla, ban yadda ya bada wata amsa ko tawili ba sai da mene? Sai da Qur'ani da hadisi. Ya halatta mutum
Ba fa ya halatta ba, me yasa?
Kaman yaya?
Me yasa mutum zai kafirci?
To me yasa mutum zai ba shi yana ɗaukanta a matsayin halarci ba ko kuma wani abu ba kafin tukunne yayi? Yanzu zan baka amsa ne, he kai shiru ka saurara. A ina ya kamata a yi kafirci? Abin da ya kamata a yi kafirci a kansa shine Allah madaukakin sarki a cikin suratul Nahl ya faɗa: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Musulmi, amincaccen musulmi cikin sahabban Annabi Muhammad ma, wanda aka tabbatar da imanin su, Allah ya yabe su: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. A cikinsu Allah madaukakin sarki ya saukar da aya sukutum akan Allah yake cewa man kafara billahi min ba'di imanihi, duk wanda ya kafirce bayan imaninsa. Wannan ya gwada kenan ashe musulmi na iya yin kafirci a babin mai ikrahi, idan dole ko tawili ko wata shubuha da ta gifta ta sa shi sai ya yi wannan kafircin kafin ya samu mafita, to ya halatta yi wannan kafirci kamar yadda Allah ya faɗa: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha. Allah gashi ya kawo ikrahin a cikin ayan, wanda ya kafirce bisa an masa dole.
To imaninsa na nan daren daƙam. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa tana cike da imani, wannan babu komai a kansa. Sai Allah ya ce amma walakin man sharaha bil kufri sadaran fa alaihim ghadabun min Allah. Wanda ya cika zuciyarsa da sabon Allah da abin da zai fusata Allah, babu tilas, babu samun kansa a cikin kakanikayi, kamar yadda demokrasin ta zamo kakanikayi a wajenmu a Najeriya, alal ikrahi muke yin ta. So saboda haka wannan aya ce sarihiya da ta tabbatar da musulmi na iya yin kafirci kuma ba za a ce masa kafiri ba a yayin da ya samu kansa a babin me? A babin ikrahi. To sai ka kawo mana aya da take tabbatar da cewa shi kuma zai fita a cikin addinin musuluncin ko da da ikrahin.
Na kamar da malai ya kawo aya cikin suratul Nahl, Allah subhanahu wataala ya ruksa ga wanda ya shiga halin ikrahi, shine a tilasta shi akan ya kafirce wa Allah. To wannan aya tana da sababun nuzul kamar
Kallon aya da hadisi.
Hadisi zan kawo ai.
Ai sababun nuzul manzo Allah.
Hadisi zan kawo.
Manzo Allah ya taba
Ya haƙuri, hadisi zan kawo. Ya haƙuri, hadisi zan kawo. Wannan aya kai ma ka faɗa, ka ce ta sako akan waye? Sahabban manzo Allah. To sai mu duba. Wannan aya ta sako akan Ammar bin Yasir. Za mu ɗauka ruwayan wanda Ahmad ya ruwaito, wanda take ƙara bayyana mana mecece ikrahi. Na wannan. Kowa ya san Imam Ahmad, abin da ya same shi na mihna a zamaninsa. To an samu malamai da yawa wanda aka kama tsakaninsu. A ina kama maka ruwayan hadisin ya haƙuri, ba wai magana malamai zan kama maka.
A'a, ai idan ka kawo maganar Imam Ahmad.
A'a, ba maganar shanka ba, ruwayansa nake so in kawo.
Ba shi muke buƙata ba, hadisin muke buƙata.
To, shikenan, bari in kawo maka hadisin, ban je kai tsaye.
ai cewa kai akan Na.
Hadisi Ammar bin Yasir yake cewa marartu bihim wa hum yasubbunaka fanahaituhu fadarabuni. Yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mushrikai suka kama shi suke azabtar da shi, suka ce sai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ya ce shi ke ba labarin da kansa, yake cewa yana wucewa sai ya ji mushrikai suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya je ya musu me inkari, ya hana su akan me wannan kafircin da suke yi. Sai suka kama shi, suka dinga dukansa, suka tilasa masa, suka ce koye zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko su halaka shi. Wanda ita ce me asalin ruwaya, wanda yake nuna mai cewa ikrahi shine a kama ka a tilasta ka kan kafirci, wanda dole sai ya zo da me da azaba, kamar inda me wannan sahabi wanda aya ta sauka a kansa. To wannan shine in Allah ne. Za mu yi zuwa tambaya ne?
A'a. To alhamdulillahi, tunda an samu hadisi da yake ishara akan wannan a babin ikirahi, yanzu bayanin da nake so in yi wa malam, tunda yana magana ne, duk magana an ɗauko ta ne akan mene? Akan batu na democracy ko akan batu na yaushe mutum ya halatta ya yi shirka. Shin malam na da aya guda da zai iya kawo mana sarihiya da ke tabbatar da cewa ita wannan democracy kafirci ne kai tsaye, sarihiya da ta fito da wannan?
Wannan ai
Na.
Kowa ya ji abin da muka faɗa ko? Muka ce kowa ya da demokradiyya me kafirci ne. Muka tafi kai tsaye. A'a, a'a, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya shi sa na sa muka doka tun farko. Demokradiyya mece ce? Kafirci ce, kowa ya yarda.
Shirka ma kace da farko ai.
To da shirka da kafirci kowa ya yarda. Sai muka tafi kan tattauna, sai da aka zo aka da mu baya ba.
A'a, ba a'a, Ai idan
A'a, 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 a'a. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Yawa. Ai muna magana ne akan Qur'ani da hadisi.
Ai an gama. Me yasa kai da farko demokradiyyar kafirci?
Okay, amma babu ayan ta kenan yanzu.
A'a, me yasa ta ko kai da an riga mun
Ai in na yadda, afwan, afwan Sheikh.
Idan na yadda da abu, sai na nemi yanzu a matsayina na ɗalibin ilimi mai karatu da kuma waɗanda suke saurara mu yanzu, ni da kai duka wannan abun ba fa muna yi ne ya kashin kanmu ba, muna wakiltar musulunci ne da wanda muke so su fahimta. Yanzu ni na yadda, amma yaya za a yi wanda yake kallon mu yanzu yake so ya fahimci ina ayan da take magana a sarihiya, tunda an ce ba za mu taɓa maganganun magabata ba, zallan ayan da ta ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu demokradiyya muke buƙata a matsayin hujja wanda manzon Allah ya faɗa. Dalili saboda me? Ita kalman demokradiyya tun a lokacin da manzon Allah yake raye akwai ta, amma kuma ya aka yi babu ayanta? Yanzu ayan muke buƙata kafin mu je zuwa ga na gaba. Ina da haƙƙi malam ya bani aya.
Ai shi zan ce maka ga ka'idar me A kauce.
Ba mu fa kauce ka'ida ba. Ai kauce ka'idan shine ban yadda kafirci ba ne. Idan yanzu ban yadda kafirci ba ne, afuwa, a'a, dakata.
Ka yadda, ka ce ka yadda, ya ce me yasa musulmi kuma ka ce baka
Baka ji magana da na faɗa ba. Cewa na yi maka ka'idan idan ka ce yanzu na kauce ka'ida shine idan na dawo na ce maka ban yadda democracy kafirci ba ne ko shirka bace. Ina cikin magana ka shigar da maganan ka ne. Eh, amma yanzu na yadda democracy kafirci ne, kuma ba na zauna ba ne a nan dan in kare ta ba. A'a, na zauna ne domin in kare waɗanda suka shiga cikinta.
Mu yanzu
Ya dan tsaya tukunna. Dan haka sai yanzu nake neman aya, tunda malam ya ce mu takaita akan Qur'ani da hadisi zalla. Ina ayan da tace ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu demokradiyya? Ita muke buƙata sarihiya, tunda an ce ba a ba da daman wani ya kawo wani tawili ba ko ya shigar da wani abu ba. To ina neman aya a cikin Alkur'ani mai girma wanda ta yi magana akan ita wannan demokradiyya, tunda mun samu ayan da take magana akan musulmi zai iya zama kafiri, amma ba kafirci ake nufin ya zama kafiri ba a baki, saboda an masa ikrahi. To yanzu ina neman abin da wannan ayan hakki ne akan malam ya kare ni da ita, ba wani abu ba ne. In babu, sai malam ya ce babu, shikenan, ba wani abu ba ne, sai mu je gaba.
Da Allah, ba mun zo wasan yara ba ne a nan. Cewa muka yi, ba mu ce za zo magana kan demokradiyya, cewa muka yi mai kai da kafirci, kowa ana ce ya yadda. Muka ce a ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ba mu ce maka za mu tattauna akan demokradiyya ba. Sai da tun a wayan ce maka yadda kafirci, ka ce ka yadda. Za mu zo mu tattauna me yasa musulmi zai yi tattauna da muke kenan. Yanzu ba za ka yi da mu can baya ba, wannan ai tambayan yara ne. Ba za mu koma can ba, mu zo magana akan tattauna akan demokradiyya. In ka gama kana so, ya haƙuri, ba alfarma da aka nema, ai ba alfarma da aka nema. In kana so, in an gama wannan, sai a zo a tattauna ita demokradiyya. Tun ga kana shakka ne ma ina gani.
A taƙaice malam bayi da aya ne kenan.
A'a, ni ba shi na zo tattaunawa ba. Abin da zo tattaunawa, kai da shirka, a'a, kai da shirka ne, kowa da shirka ne. Aka ce me yasa musulmi zai shirka? To kowa da kafirci ce. Kai ka me yasa musulmi zai kafirci? Halin ikrahi. Muka tattauna, sai mu je na gaba. Mu zo tattauna nan mu ce maka demokradiya ga ne aba aba, Allah ya sauke.
To alhamdulillah, ni dai da ni da masu sauraro mun tabbatar da malam da yana da ayan da ya kawo kamar yadda ya bayani akan wannan. Wannan shine. To yanzu to mu je tambaya na biyu. Yawa bayanan da kai amma akan maganan ikrahi, yanzu ni da malam yanzu mun daidaita akan cewa musulmi na iya zama ya shiga kafirci, ba za a ce masa kafiri ba ne idan akwai ikrahi. Ka yarda da wannan? To alhamdulillah. Wannan ya saka kenan yanzu musulman Najeriya su kwantar da hankalinsu, duk abin da ya zamo musu ikrahi ne, su ba kafirai ba ne.